Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kafin ku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban jam'iyyar adawa a Najeriya da wasu kungiyoyi sun buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya sauka daga makaminsa domin bayar da damar gudanar da cikakken bincike kan zargin cin zarafi da Sanatar Natasha Akpoti ta yi a kansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jam'iyyun adawa kamar PDP da NNPP da kuma ƙungiyar Obedience Movement ta Labour Party sun goyi bayan manyan 'yan adawa irin su tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsohon shugaban majalisar dattawa Bukola Saraki wajen yin kira ga Akpabio da ya girmama majalisa ta hanyar yin murabus har sai an kammala bincike. Senator Akpoti, wadda ke wakiltar Kogi ta Tsakiya, ta bayyana a wata hira da aka yi da ita a makon da ya gabata cewa rashin amincewa da neman lalata da ita da Akpabio ya yi ne ya janyo rikicinsu a majalisa. Yayin wata hira da Arise Television a ranar Juma'a, Senator ta Kogi ta zargi Akpabio da kin goyon bayanta saboda kin amincewa da bukatarsa ta lalata. Rikicinsu ya fara ne a ranar Talata lokacin da aka canja wurin zamanta a majalisa, lamarin da ta nuna rashin jin daɗi a kansa har ta haifar da ɗan gajeren hargitsi a zaman majalisar. Bayan haka majalisar ta tura lamarin zuwa kwamitin ladabtarwa, hakoki da korafe-korafe, wanda Senata Neda Amasun na Labour Party daga kudancin Edo ke jagoranta, wadda kwamitin zai gabatar da rahotonsa cikin mako 2. A cewar Natasha, rikicinta da Akpabio ya fara ne tun a ranar 8 ga watan Disamba na 2023, lokacin da ita da mijinta suka je jihar Akwa Ibom domin bikin zagayowar ranar haihuwar Akpabio. "Yayin da muke ziyarar a gidansa, yana riƙe da hannuna yayin da mijina ke biye da mu. Daga nan sai ya ce mini yana so na dawo na zauna da shi a gidansa. Mijina ya ji shi kuma daga baya ya shawarce ni da kada in yi tafiya ni kaɗai ko in kasance tare da shugaban majalisa dattawa shi kaɗai. Yanzu dai abin da ke faruwa tamkar irin yadda malamai ke ladabtar da ɗalibai saboda kin amincewa da su," in ji ta. Duk da cewa Akpabio bai mayar da martani kan wannan zargi ba tukunna, matarsa ta karyata senatar sannan ta maka ta a kotu bisa zargin ɓata suna. A nashi ɓangaren, mijin Natasha Emmanuel ya goyi bayan matarsa, yana mai bayyana cewa duk da shiga tsakani da ya yi, Akpabio ya ci gaba da cin zarafinta. Duk da cewa Sanata Irete, wacce ke wakiltar babban birnin tarayya Abuja, ta rage muhimmancin wasu abubuwa da Natasha ta faɗa, har yanzu ɓangarorin biyu na ci gaba da caccakar baki kan lamarin. A wata hira da aka yi da shi a ranar Lahadi, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP Debo Ologunagba ya bayyana cewa wannan rikicin abin kunya ne ga majalisar dattawa. "Mun yi imani cewa idan ana zargin Akpabio da haka, abin da ya dace shine ya sauka daga makaminsa domin ba da dama a gudanar da bincike mai adalci. Ba zai yiwu a ce shine alkalin kansa ba." Ya kara da cewa mun yarda cewa dole ne a kare hakkin mata a ƙasar nan. Wata mace ba za ta ci karo da cin zarafi kawai saboda ita mace ba, hakan rashin adalci ne. Ologunagba ya yi nuni da cewa majalisar dattawa ta APC tana fama da matsaloli da tsarin shugabanci, yana mai cewa akwai manyan abubuwa da ya kamata majalisar ta mayar da hankali a kai. Shugaban majalisa ya kamata ya yi la'akari da matsaloli da ƙasa ke fuskanta maimakon barin kansa cikin wani rikici da ke jawo wa Najeriya abin kunya idon duniya. Idan har Akpabio na son tabbatar da gaskiya, ya kamata a gudanar da bincike mai adalci domin gano gaskiyar lamarin, in ji shi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.